Ni da Surukata, littafi na biyar sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu zuwa ranar tashar kiyama. Littafi ne da Surukata, littafi na biyar sannan kuma littafi na ƙarshe. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda bayan ta fita har da ja musu ƙofa, Kamal kallon Sawura yayi babu alamar rahama a fuskarsa. Ita ma ido ta zuba masa cike da rashin kunya, babu alamar tsoro ko kaɗan, sai ma fuskarta da ta ƙara haɗewa cikin jan bakinta da hodarta da ta saka ta baza shi a fuskanta. Kun ma san yadda ta baza hodar aiko, kamar irin yara masu wasa da gari ko madara a fuskarsu, to haka dai fuskar ta ya kasance, kuma fuskar amarya kuma daren farko. A wurin ne muka dakata idan har ba na manta ba, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Matsawa ya kusa da ita ce, karki kuskura in ga wannan ƙazamin jikin naki akan wannan gadon, na gaya miki. Yana faɗar haka ya haye gado ya kwanta ya bar ta nan zaune bakin gado. Ita ma cewa ta yiwo, an gaya maka tsoron ka nake ji, gado ne sai na hau tare hayewa kawai gadon ta yi ita ma. Watan ma ke ba kya jin magana ko? Kamal ya faɗa kamar zai hau zai kai mata duka. Murguɗa baki ta yi tare da cewa eh ɗin, ba ni jin magana. Wallahi ko hure bata isa ma ta hana ni kwanciya a saman wannan gadon ba, balle kai ehen. Sawura ta faɗa tare da alamar babu alamar ko tsoro ko fargaba. Shi dai Kamal bai sake cewa da ita komai ba face komawa yayi kwanciyarsa, lalle wannan yarinya yar hauce. Buɗe naman yayi da ta kawo buɗe naman da ya kawo ta yi ta fara ci haɗe da rera waƙarta. Banza ta faɗi, in ci nama in sha nono in yi hure. In hure mai ƙallabi ana ɗaka ana susar katara. Oh, su hure ne ana, ya ma sunanta? Hure ana ɗaka ana susar katara. Kamal ne ya tashi cikin fusata, wallahi idan baki shiru ba ko sai na make ki. Ganin da gaske shi ya sa ma ta ja bakinta ta yi shiru. Duk abin da suke faɗa sarai Mama Furera tana jin su, amma babu dama ta fita ta yi magana domin dai kuwa tana gudun kar ta yi magana Sawura ta ci mata mutunci, dole ta haƙura ta kwanta. Ina daga kwance domin dai bacci ya gagari idona, ina jin duk abin da ke faruwa. Jin shirun da suka yi sai na ji zuciyata na min zafi, ko dai Kamal yana can yana jin daɗin sa ya bar ni. Take wasu hawaye masu ɗumi suka fara zubo min. Ganin kuka ba zai min ba sai kawai da na tashi na fito na yi alwala na koma ɗakina domin yin nafila. Na daɗe ban tashi saman sallaya ba domin dai kuwa addu'a na na shiga yi sosai. Ina neman tsari tsakanina da Allah, ina ta addu'a, ina ta neman tsari Allah ya min tsari tsakani da mutane mugaye domin dai ko mama ta zame min alaƙaƙai a rayuwa. Kiraye-kirayen sallah ne ya tada ni daga bacci, agogon waya na na duba na ga ƙarfe 5:30 AM, tashi ne na haɗa farilla ba ni na koma bacci ba sai da na gama dukkanin ayyukana da suka kamata. Bangaren Kamal kuwa tun da ya tashi da asuba ya wuce masallaci, ko ta kan Sawura ma bai bi ba. Shigowa ya ɗaki na yana ta faɗin bebi na, da fatan kin tashi lafiya. Shiru yayi ya ƙure ni da ido tare da cewa Zainab kuka kika yi? Murmushi irin na yaƙe ne na ce me ka gani? Idonki ya nuna min kin yi kuka, shi ma ya faɗa. Girgiza kaina na alamar a'a. Me za a girka maka? Me kuma za a girka ma baƙin? Na tambaye shi cikin muryata da ta ɗan dashe kaɗan. Ki duba kawai dai, bara na je ɗakin mama in gaida ta. Ya ban amsa tare da miƙewa. Ni ma miƙewa ne na biyo bayan shi na fita don shiga kicin. Ɗakin da mama ta kwana ya shiga, ban yi gigin zuwa gaida ta ba saboda gudun zagi. Na shiga kicin abuna, shi ma ya shiga wajenta. Bata bari ba ya gaishe ta ba ta sakar masa harara haɗe da cewa shine wato ka fita masallaci baka tada amaryar taka ta yi sallah ba ko? To maza maza yanzu ka je ka tada ta, tunda dai ba tun ma ban ɓata ma rai ba. Ai kya ma bari mu gaisa mama, ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Bana so kai abin da na ce shine zaka samu salama a rayuwarka. Miƙewa cikin dariya ya ce a an gama hajiya, hajiya mama, amma yanzu zan tada amaryar taki. Ƙara wurga masa rara ta yi. Fita yayi yana dariya. Amarya sharɓan tana nan tana sharɓe akan gado abunta. Baccinta kawai take hankalinta kwance, babu abun da ya dame ta. Kamar shiga ɗakin yayi wani uban zarni ne ya doke shi, to waye ya fitsari kuma? Ya tambayi kansa. Hango ta yi kwance male male cikin fitsari da ta sharɓa abunta. Bata ko damu da sanyin da ke ratsa ta ba, tana ta bacci. Wani baƙin ciki ne ya doke shi, bai san lokacin da ya ɗirka mata uban dundu a gadon bayanta ba. Wani uban ihu ta saki wanda sai da ma ta firgita.
Sai da nima da nake waje na firgita har ma ina karo. Ita ma mama a guje ta fito zani a hannu ta yi wajen ɗakin. Kamal cikin baƙin ciki ya kalli mama tare da mai da kallonsa kan Sahura da ke ta zumbura baki haɗe da ƙoƙarin ƙunƙunai. Ya ce, "Haba haba mama, wallahi kin cuce ni, ji wannan ƙatuwar yarinya a cewa fitsarin kwance take, fitsari kuma." Dukkaninmu muka haɗa baki ni da mama. Harara mama ta wurga min tare da cewa, "To munafuka, zo ki fita tun ban shure ki ba." Cikin rashin kuzari na fita daga ɗaki. Kallon Kamal ta yi tare da cewa, "Kai kuma shashasha mai tonon asirin matarsa. Wa ya gaya ma ana irin haka a gaban kishiya?" Cikin takaici ya kalle ta. "Wallahi mama, yarinyar sai ta wanke kayan zanin gadon nan wallahi. Gadon Zainab ne ai, ba nata ba ne. Ta bari idan an siya mata nata sai ta yi duk abin da ta ga dama a kansa. Idan ma ta kashe nata ne." Yana faɗar haka ya fito daga ɗakin shi ma. Matsawa mama Furera ta yi wajen Sahura da ke zaune kan gado, wanda tun da aka fara magana ko a jikinta sai ma sosai sosai da take abunta cikin kwanciyar hankali. Ke wace iriyar banzan yarinya ce, ke mahaukaciya ce?" Mama ta faɗa ranta duk ya biya ɓaci. "Kar ki kuma kirana da mahaukaciya wallahi hure, idan ma ba so kike ma ki ga haukata ba." Cikin tsiwa ta maida mata da amsan martanin wannan magana da take yi. "Au, iye, dan gidanku wato ni zaki ma rashin kunya ko? Eh ɗin, ke zan waɗe tunda da ke kika ɗauko ni daga gidanmu." Ita ma Sahurar ta ƙara ba ta amsa. "To maza sauko tun ban sa Kamalu ma ya jibge ki ba. Ki wanke kayan nan wallahi." Cikin ɓacin rai mama Furera ta ce mata. Saukowa ta yi daga kan gado haɗe da taka ƙafar mama Furera, sannan ta fita wajen ɗaki ta tsaya kamar ma wata bokanya. Kayan mama Furera ta watso mata ta ce, "To wanke su tun kafin ma ranki ya ɓaci wallahi." Ƙofa Sahura ta yi tare da ɗiban kayan ta yi wajen rijiya. Ganin haka na ɗau bokiti da omo na biyo ta da shi. Ban ma tsira ba sai da mama ta ƙara zage na. Tashin farko Sahura ta juye omo da na kai mata cikin botiki haɗe da zuba ruwa ta kaɗa shi, sai ga uban kumfa kamar ma kamfanin omo ne aka zuba a ciki. Mama ta tashi cikin masifa ta yo wajen Sahura, na ganin ta ta taho sai ta zubar da ruwan omo a ƙasa. Idon mama ya rufe da masifa, bata ga abin da ta yi ba. Ni kuma ina tsoron magana ta zage ni, sai na ja bakina na kulle, ban yi aune ba sai jin mama na yi tana ihun neman taimako. Wanwar ta faɗi cikin ruwan da Sahuran ta zubar, ita kuwa Sahurar banda dariya babu abin da take, har da ɗaukan botikin tana kiɗa. Ai da sauri na zo da na ɗaga ta ina mata sannu, amma ina. Na yi na yi na iya ɗaga ta na gagara. Dole haka na kira Kamal don kar ma ya fita a waya. Na ce masa ya zo mama ta faɗi. Da ƙyar muka samu muka ɗaga ta muka shigar da ita cikin ɗaki muna mata sannu. Ashe targaɗe ta yi, su mama ma har da hawayen wahala. Ga damar dariya amma babu, dole haka na gumtse bakina ban yi dariya ba. Haka dai mama ta dinga karɓar azaba kala-kala a wajen Sahura tun abun bai fito fili ba har ya fito. Cikin bacci sai dai mu ji ihun mama Sahura na firgita ta. Sosai maman ta wahala a hannun Sahura, har ruwan tarigu ta zuba mata a buta ta yi tsarki. Ranar dai ba mu yi bacci ba saboda yadda mama ke ihu da burari. Ranar da bakinta ta ce Kamal ya sake ta, shi kuma ya ce yanzu ma ya ga lokacin zama da Sahura ba zai sake ta ba. Muna cikin wannan zaman Allah ya sanya Kamal ya samu ci gaba a kasuwancinsa, ya canza mana wani gida muka koma sabon gida mai gidan bene. Mama da Sahura a sama, ni kuma da Kamal ɗakin mu na ƙasa. Fir mama ta ce ba za ta zauna da Sahura ba saboda sai dai ta dawo ƙasa saboda firgita da take da daddare. Ashe sai ta bari kowa ya kwanta sai ta ɗauki farar hoda ta shafe fuskarta da ita, ta baza gashinta nan ma ta zuba masa, ta zuzzuba ko ta ina. Sai ta bari bacci ya ɗauki mama sai ta je ta tashe ta ta ce ita ce aljana Salame ta zo ne ta taya ta hira. Haka ta dinga wahalar da mama kamar ma ba za ta bar mata kamar ma ba za ta bar ta ta huta ba. Ni kam da Kamal cin soyayyar mu muke har ma na samu ciki mama bata sani ba, kuma ma duk ma da haka ma mama bata son gani na, gani take kamar ni juya ce na kasa haihuwa. Ita kuma Sahurar da take so kullum cikin gana mata azaba take. Haka dai har ciki na ya fara fitowa duk mama bata gane ba saboda tana karɓar irin abun da ta yi min. Kullum tana ɗaki saboda Sahura ta zamar mata annoba. Ba dama ta fito ko ta yi magana take za ta zage ta ta ƙaryata ta. Ni dai bana shiga lamarin su, kullum ina ɗaki na abuna sai abun da nake so mijina ke yi min. Kwatsam ban san me ya haɗa Sahura da mama ba. Ni dai na ji hayaniya, ina kwance inda sabo na saba jin su suna faɗa. Ban yi tunanin tashi ba saboda jikina ya fara nauyi. Can sai na ji tim kamar faɗuwar abu tare da ƙwala ihun mama. Cikin sauri na ɗauko hijab ɗina, mama na hango kwance cikin jini na zuba a kanta ta suma. Sahura na daga sama tana dariya, ashe aljanunta ne suka tashi shine ta wurgo tun daga saman bene. Ni ma ihu na saki tare da komawa ɗaki, na ɗauki wayana na kira Kamal ina kuka. Shi ma cikin ruɗewa yake tambaya ta. Mama kawai dai na iya faɗa, na kashe wayar na koma na kwanta, jini sai zuba yake a kanta. Cikin gaggawa iso gidan, shi ma maman ya gani kwance cikin jini, sabarta ya yi cikin mota sai asibiti. Nan aka karɓe ta sai ɗakin gaggawa aka bata taimako. Ni ban daina kuka ba. Banda kuka babu abin da nake, duk da mama ma ba ta so na, amma na ji matuƙar tausayin halin da na ganta ta shiga. Kusan awa 3 bata farfaɗo ba, dukkaninmu mun yi zuru-zuru muna jiran sakamako da likita zai zo ya faɗa. Burina kar mama ta mutu saboda ina son ta ga jikanta. Kuka nake sosai domin dai tabbas na ji tausayin mama. Kamal ne ke rarrashi na tare da kwantar min da hankali, wanda a zahiri shine abun tausayi, kana kallon sa kaga wanda baya cikin hayyacinsa. Muna zaune sai ga likita ya fito daga ɗakin, a guje muka yi wajensa. Lafiya likita? Ya jikin nata? Cewa ya yi mu bi shi ofis ɗinsa. A gurguje muka je nan ya yi mana bayani da sauƙi, amma dole dai sai ta huta, Allah kuma ya so jini ma bai shiga ƙwaƙwalwarta ba, amma garin ya hakan ta faru? Likitan ya kalle mu. Kamar sai lokacin ma ya juyo ya zuba min idonsa cikin tambayar ya aka yi ma haka ta faru. Zayyana masa abin da na sani ne. Cikin ɓacin rai ya miƙe zai fita daga ɗakin likitan kama hannuwansa. Likita kama hannuwansa ya yi tare da share hawaye. Ina ta ba shi haƙuri. Kama hannuwansa na yi tare da share hawaye ina ba shi haƙuri, shi ma likitan haka ya ƙara ba shi haƙuri. Haka na dinga jinyar mama tsawon wata ɗaya, ni ce kashinta, fitsarinta da dukkanin ɗawainiya da ita. Haka ba ƙaramin ƙara min soyayya yayi a wajen mijina ba. Ita kanta na lura ta fara rage tsanata tunda dai har tana min magana mai daɗi. A lokacin ma ta gane ina da ciki sosai, ta dinga nan da nan da ni tun ina jin fargaba har na fara sakewa, haka har aka sallame mu muka koma gida. Jikin nata ya ɗan yi sauƙi, ya yi kyau sosai, sai dai abin da ba za a rasa ba yanayin rayuwa. Ko da muka koma gida ban ga Sahura ba, nan na tambaye Kamal, nan yake ba mu labarin yadda aka yi ya sake ta. Ashe bayan an kwantar da mu a asibiti an gama komai, komawa ya yi gida ya haɗa mata jini da majina ba tare da ya ɓata lokaci ba. Tare kuma da sata ya dasa ƙeyarta a gaba har ɗan marke. Jummala har da kukanta akan yayi haƙuri, amma ya ce wallahi ko ƙafar Sahura ya gani a gidansa ko sai ya haɗa su da hukuma, sun ma ci darajar zumunci da kulle ta zai yi. Cikin hawaye mama ta ce, Zainab, ki yafe min dukkanin abin da na miki, ashe ma ban sani ba ke kike ƙaunata. Gashi wanda nake so ita ce ta kusa kai ni lahira, dan ma Allah ki yafe min. Sai ta kuma fashewa da kuka. Cikin jin daɗi da farin ciki na ce, mama, baki min komai ba kuma ban taɓa riƙe ki a raina ba, na yafe miki, mu ma Allah ka yafe mana baki ɗaya. A'a Zainab, ni dai kan ki yafe min kuma Allah ya sauke ki lafiya, ta ƙara faɗa haɗe da jawo ni jikinta. Kamal ma cikin farin ciki, dama ai ke mama baki gane ba ne kika tsani ma Zainab, bata yi miki komai ba, ai gashi nan wanda ma kike so ɗin ta kusa kai ke rami. Cikin sigar wasa ya mata magana da kuwa ta wurga masa. Haka dai rayuwa ta ci gaba cikin kwanciyar hankali, arziki kuma yana ta bunƙasa a wajen mijina. Cikin dare muna kwance na ji kamar ma min tsine ne. Na tashi, naƙuda ta tashi sabuwa sai asibiti, mama ta fi kamar ma damuwa. Haka har Allah ya sauke ni lafiya, na samu ‘'ya'yana ‘'ya'ya biyu duk maza kyawawa masu kama da babansu. Nan ma mama ta shiga murna har da rawa a asibiti kamar ma ta ma rasa ma inda za ta saka kanta dan daɗi. Haka Kamal ma ya rasa inda zai saka kanshi dan murna. Nan aka sallame mu sai gida, nan ‘yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa barka sosai, maman ta dinga kula da ni dan ba kaɗan ba. To, nan dai aka sallame mu sai gida, nan ‘yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa barka sosai, mama ta dinga kula da ni dan ma mai wanka ta ɗauko min wanda ake ji da ita wajen iya kula da mai jego, wanda ma duk garin Katsina an san ta, Hajiya Maryam Maman Walida, sosai ta ƙware wajen kula da mai jego. Ana ɗaukanta musamman haya. Ranar suna kam abun ba a cewa komai domin dai an ci an sha an yi sadaka na kaya. Abun dai sai godiya domin dai na samu kula ta musamman. Ranar fa an kashe kaji, nan aka hango abubuwa da dama kaza da kaza kawai dai. Kai abun babu sauƙi fa.
To, tammat bihamdillah. Anan na ka ƙarshen wannan ɗan gajeren labarin ni da surukata. Allah ka ƙara mana haƙurin zama da iyayenmu, mazajenmu, iyayen mazajenmu, ƴan uwan mazajenmu, ƴan uwanmu da dai sauransu baki ɗaya lafiya. Allah Ubangiji ka ji she mu alkhairi, ka kuma sada mu da duk wani abu na rabo na a da ya kasance rabonmu ne, abin da bai kasance alkhairi a gare mu ba, Allah ka nisantar da mu kuma ka nisanta shi da mu. Alfarman Nabi Rahmat.